Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da iwar haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar da na faɗa, na ce in ana tafe insha Allah zan dinga samun lokaci na ɗan yin wasu bayanai, ko in ce ɗan wani shiri da nake mai taken Na Taka Ƙaya. Ma'ana dai dama kana tafiya ka taka ƙaya, na ce za ka tsaya ka yi me? Za ka tsaya ka cire ta ne sai ka ci gaba da tafiya. To yau still shi ma na taka ƙaya, amma ƙayan da na taka shi ma still akan magana na adadin sunan Allah ne. Saboda akwai wasu da suka mun magana, akwai wanda ma ya ma tuna mun ne kusan tun ya mun magana private, sai na ga kamar ya tuna mun abin da nake so in yi bayani a kai. So yanzu ina gurin aiki, na ce dai bari na samu in yi bayani, in ya so mutane sai in samu ragin comment a kai. Ga wasu sukan ce suna so su san cewa ya aka yi zamto cewa adadin sunan Allah bai zamto iri ɗaya da kowane burji ba. To akan haka, based on my own research, abin da na gani shine idan yanzu misali kai ne kake da gidaje, kake da guraren aiki, ko kuma in ce kai ne kake da gurin aiki da ke nesa da gidanka. Idan ka fito gurin aikinka ko wajen sana'arka, idan ka je a rana ka iya samun ₦5,000, amma ba ka taɓa samun ₦5,000 ɗin har sai in ka je wajen aikinka. To sai hakan sai yayi daidai da lokacin kuma kana gida kuma kana so ka je gurin aiki, kuma sai ka kashe kuɗin mota ka je gun wannan aikin. To aƙalla a ce ku 10 ne kuke zuwa gurin wannan aikin, kuma kowa idan ya je, ku 12 ne misali, ku 12 ne adadin yawan burjai kenan kuke zuwa gurin wannan wajen aikin. Kasuwar a ce kasuwar guda ɗaya ce, amma kowa abin da yake sayarwa daban ne, amma kuma kowa abin da zai samu ko kuma abin da yake samu shi ma daban ne. Amma dai kukan samu kuɗi sama da 5,000, 10,000 har fiye da haka. Amma sai dole ka je gun aikinka za ka samu. Kuma yana nesa da gidajenku. Kun ga ya danganta daga nisan da kuka yi da kuma abin da mutum zai biya na zuwa kuɗin mota na zuwa can. Wani zai biya 200, wani zai biya 100, wani zai biya 150, wani zai biya 300 ya je wajen sana'ansa. In ka je gurin sana'a za ka samu 500, za ka samu 5,000 zuwa 7,000 ko zuwa 10,000 haka. To ka ga in baka je, in baka kashe wannan 300 ka je ba, bai zama lalle za ka samu kuɗin ba. Misali kenan ga sunan Allahn da ya danganci burji. Wannan adadin da aka gaya maka shine kamar a ce adadin kuɗin motan da za ka kashe na zuwa neman biyan buƙatanka na abin da kake da buƙatar samu a gurin aikinka. Shine misali kenan. Na muku misali a taƙaice ne a matsayina na wanda ɗan misali na sa mutum ya fahimci me nake bayani a kai. To shi yasa adadin ya zamto daban daban. Kowane burji ya zamto adadin shi daban, ko kuma in ce adadin sunan Allahn shi daban da yake na wannan. Kuma sai zamto kowane burji nashi daban ne. Burjai bibbiyu suke da sunan Allah iri ɗaya. So wannan shine abin da yake a taƙaice. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine batun sunan Allah. Da na ce a last video da ne na taka ƙaya, na ce akwai sunan Allah da za ka iya amfani da sunanka sai ka tara da su adadin sunanka za ka amfani da shi, sai ka amfani da su adadin sunan Allah, sai ka cire adadin yawan sunan Allah. Ma'ana idan sunanka 66 ne, sai sunan Allah kuma misali a ce sunanka 100 ne daidai, sai sunan Allah 99, sai ka ɗauki 100 ka haɗa da 99, ka samu 199, sai ka cire 99. In ka cire 99 ka samu 100. In ka ƙara cire 99 nawa zai ragu? Ɗaya. To sunan Allah na farko Ar-Rahman shine sunan Allah da ya dace da kai. To akan wannan ban yi magana akan adadi ba. To ko akan wannan ma akwai wanda su ma wasu suka ce za ka iya haɗa da sunanka ne da sunan mahaifiyarka da adadin yawan sunan Allah. Idan ya zamto cewa sunanka 100 ne, sunan mahaifiyarka adadin shi 100 ne misali, sai sunan Allah 99, kaga ka haɗa 100 ga 100 ga 100, 200 ga 99, kaga 199, sai ka cire 99, ka ƙara cire 99, ka ƙara cire 99, abin da zai ragu biyu ne. Ar-Rahman, Ar-Rahim. To Ar-Rahim ɗin nan shine sunan Allah da ya dace da kai. To adadin da za ka yi fa, adadin guda nawa za ka yi sunan Allah za ka karanta? To ga wasu suka ce za ka yi amfani da adadin yawan sunanka za ka karanta. Ar-Rahim ɗin nan za ka yi shi adadin yawan sunanka 100. Wasu suka ce adadin sunanka da sunan mahaifiyanka za ka yi. Kaga za ka yi so 200 kenan. Ba amma mafi fa'idantuwa shine ka yi shi adadinka ko kuma adadinka da sunan mahaifiyanka ko kuma adadinka da adadin sunan mahaifiyanka da kuma adadin sunan Allah. Kaga 299 kenan.
Misali kenan, ba wai na ce kowa zai yi 299 kenan. Akwai wanda sunan su yana da yawa, wasu zaka sunan su adadin shi 1000 da yan kai, wasu 800 da yan kai, wasu 900 da yan kai. Kun ga wannan yana da yawa. So amma ga wasu suka ce zaka iya ɗauka adadin sunan Allah kawai 99 kai, ma'ana Ar-Rahim so 99 idan Ar-Rahim ya faɗa, in Al-Malik ne zaka yi shi ma so 99, in Ar-Rahman ne kuma al-menene sunan Allah ka ya dace. Da ma ka dinga yin shi in form of ya ne, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ko kuma ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, ba Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahim ba. So idan kuma bukatan ka daidai yawan girman bukatan ka, daidai yawan yadda zaka faɗaɗa yawan sunan Allah. A duk ƙarshen namban da ƙarshen namban sunan Allah, idan misali 99 ne, to zaka ƙara 0 a bayan 99, ya zamto 990. Haka adadin yawan bukatan ka, adadin yawan sifili da zaka dinga ƙarawa a bayan sunan Allah da a bayan adadin sunan Allah da zaka dinga ja. Wannan shine bayanin da na ce zan ɗan fito yau in yi, inda kun san yin bidiyo ya zamto sai a hankali, sai an matsa da takuri da ke samun dama nake yin bidiyo. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.